Ƙaramar hukuma Albasu ya ce tunda an ce nama ya gasu, ya kamata a ɗauka a basu. A wani salo da ya ce ya kamata idan an ba albasa ruwa a ba ya kuwa. Kira yake a cikin sanyin murya cewa Kano ta Kudu, dan Allah Baba Ganduje a taimaka a basu mataimakin gwamna cikin jam'iyyar APC tunda an haɗe.
Sunana Suleiman Idris Faragai, tsohon kansilan mazaɓar Faragai kuma tsohon kakakin ƙaramar hukumar Albasu wanda ya yi wa jam'iyyar APC takara kuma a 2024. Da farko dai muna gode wa Allah bisa ni'ima da yalwa da ya yi wa wannan jam'iyya tamu mai farin jini mai albarka. Duba da yadda laya ta kyan rufi, yanzu dai APC a ƙasar nan ta zama uwa, ta zama one family, ko ina ta mamaye dukkanin wasu cibiyoyin siyasa a ƙasar nan. To APC dukkanin 'ya'yanta ne. To alhamdulillahi. Girma babanmu maganin kukanmu, tsohon gwamna, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, damuna baki mugunta. Mai girma mataimakin shugaban majalisa, damuna baki mugunta, maliya maliya ikon Allah, da sauran jagorori wanda suke riƙe da shugabancin jam'iyyar APC daga matakin ƙasa zuwa jiha zuwa local government. Mu 'yan Kano ta Kudu muna koke, muna roƙo, mu ma da a duba mu. Wannan rabon tattalin arziki da ake yi yasa kowanne shugaba ko mabiya suke ƙoƙarin su shigo APC, ta zama jirgin Annabi Nuhu. To muna so wannan rabon mukamai da za a duba Kano ta Kudu, ba mun korafi ba, koke muke. Kujerar nan ta mataimakin gwamna ba da wanda ta dace ba, shi da ta dace in ba Kano ta Kudu ba. In ka ɗauko gagogaggu nan jajirtattu wayanda sun daɗe ana damawa da su, irin su uban tafiyar siyasar ƙaramar hukumar Albasu, Honorable Adamu Audu Fanda, ya daɗe yana harkar siyasa kuma yana ba siyasa gudunmawa, kuma kowa ya san shi ficacce ne, gogegge ne, jajirtacce a harkar tafiyar siyasa, wanda ɗan siyasa ne tun daga matakin akwati, mazaɓa, local government, jiha har da tarayyar ƙasa gaba ɗaya. In ka ɗauko irin su Injiniya Muhammad Ali, kowa ya san shi ɗan siyasa ne jajirtacce gogegge. Su Malam Salihu Sagir ta kai, dukkanin su gasu nan. In ka zo Garko, irin su Zakari Sarina, irin su Falgore, sun dace. Kowanne in aka ɗauka aka bara za a samu gyaran tafiya. Amma Bahaushe ya yi magana, in so so ne ya fi ga san kai. In aka ɗauka aka danka kujerar nan ga hannun Honorable Adamu Audu Fanda, tsohon ma'ajin jam'iyya, yanzu wanda yake matakin komishina na Federal Government Revenue and Mobilization, laya za ta yi kyan gororinmu. A duba wannan koke namu, mu a matsayin mu na 'yan Kano ta. Na tabbatar in aka yi wannan gyaran, to fa APC sai dai a daga hannu a ce alhamdulillah. Saboda haka muna fata za a dube mu da idan rahama. Yadda ake wannan rabon kabakin arziki shine yake janyowa jam'iyyar take wannan katutu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya wuce mana gaba. Jagora da a duba mu. Wannan rabon tattalin arziki da ake yi yasa kowanne shugaba ko mabiya suke ƙoƙarin su shigo APC, ta zama jirgin Annabi Nuhu. To muna so wannan rabon mukamai da za a duba Kano ta Kudu, ba mun korafi ba, koke muke. Kujerar nan ta mataimakin gwamna ba da wanda ta dace ba, shi da ta dace in ba Kano ta Kudu ba. In ka ɗauko gagogaggu nan jajirtattu wayanda sun daɗe ana damawa da su, irin su uban tafiyar siyasar ƙaramar hukumar Albasu, Honorable Adamu Audu Fanda, ya daɗe yana harkar siyasa kuma yana ba siyasa gudunmawa, kuma kowa ya san shi ficacce ne, gogegge ne, jajirtacce a harkar tafiyar siyasa, wanda ɗan siyasa ne tun daga matakin akwati, mazaɓa, local government, jiha har da tarayyar ƙasa gaba ɗaya. In ka ɗauko irin su Injiniya Muhammad Ali, kowa ya san shi ɗan siyasa ne jajirtacce gogegge. Su Malam Salihu Sagir ta kai, dukkanin su gasu nan. In ka zo Garko, irin su Zakari Sarina, irin su Falgore, sun dace. Kowanne in aka ɗauka aka bara za a samu gyaran tafiya. Amma Bahaushe ya yi magana, in so so ne ya fi ga san kai. In aka ɗauka aka danka kujerar nan ga hannun Honorable Adamu Audu Fanda, tsohon ma'ajin jam'iyya, yanzu wanda yake matakin komishina na Federal Government Revenue and Mobilization, laya za ta yi kyan gororinmu. A duba wannan koke namu, mu a matsayin mu na 'yan Kano ta. Na tabbatar in aka yi wannan gyaran, to fa APC sai dai a daga hannu a ce alhamdulillah. Saboda haka muna fata za a dube mu da idan rahama. Yadda ake wannan rabon kabakin arziki shine yake janyowa jam'iyyar take wannan katutu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya wuce mana gaba. Jagororinmu, Allah ya taimake ku, ku taimake mu.